Riritawa lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Lafiyar Mu Jarinmu. Shirin Lafiyar Mu shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma maƙwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia, America da sauran ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wannan shiri domin tattauna da malaman kiwon lafiya da kuma likitoci a cikin wannan wato shiri wanda za ku ji a halin yanzu. Za mu tattauna da baƙinmu na wannan mako kamar yadda kuke gani, tare da farko akwai Hajiya Aisha Sani Lugga. Hajiya Aisha, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a ta biyu kuma akwai Hajiya Fadila Umar Kaita. Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna tare da Mrs. Success, so you are welcome, barka da zuwa cikin wannan shiri. To masu kallon mu, maudu'in wannan shiri zai tattauna ne akan ciwon kansa wadda ake kira da kansan mahaifa, wadda kuma wannan ciwo yana tattare da al'amura daban-daban na musamman mata. Wannan kansa ta mahaifan mata, ko kuma in ce ta mata wadda suke fama da ita a wannan lokaci, musamman a wannan ƙarni na wannan nahiya ta Najeriya. Shine za mu tattauna da wa'annan manyan baƙinmu domin ku ji daga bakinsu, shin menene ma wannan kansa, sannan kuma wane irin matsaloli ne take haifarwa musamman ga mata, sannan ga mata masu juna biyu ya yanayin wato kamuwar ita cutar take kama su, sannan kuma menene hanyoyin da ya kamata a shawo kan wannan matsala kafin ta shiga halin da ba za a iya controlling ɗinta ba, ma'ana ba a iya shawo kan matsala. Za mu fara da baƙonmu ta farko, Hajiya Aisha Sani Lugga, domin mu ji daga bakinta. Hajiya Aisha, masu kallon mu za su ji menene ita wannan kansa ta ƙunsa.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Malam Misbahu ya buɗe mana wannan maudu'i, za mu yi magana ne akan sankarar bakin mahaifa, wanda a likitance aka fi sani da cervical cancer. Ita wannan kansa ta ciwon daji wasu ke kiranta a Hausa. Wannan ciwo na sankara na bakin mahaifa, ko kuma a ce wuyar mahaifa, ciwo ta sankara ce wanda take farawa daga bakin mahaifa. Ita wannan bakin mahaifa a ina take? Ita bakin mahaifa tana nan ne aka halicce ta tsakanin mahaifa da farji na mace, a halittar mace. Saboda haka mata kawai suke wannan cuta ta sankaran bakin mahaifa wanda aka fi sani da cervical cancer. Akwai tana tattare da matsaloli da yawa. Akwai kuma alamomin da za a iya gani ga mace a gane tana da wannan cuta ta sankaran bakin mahaifa. Amma matsalar ita wannan cuta shine sanda alamomin za su fara bayyana kansu, to cuta ta kai wani yanayi wanda ba a so. Amma shi yasa ake ɗaukan wasu matakai na gwaji da ake ma mata saboda a san in akwai afkuwan wannan ciwo tattare da su tun kafin ta kai yanayin yadda ba a so.
To, mun gode ƙwarai da gaske Hajiya Aisha Sani Lugga da wannan gudunmuwa da kuma maudu'i akan wannan sankara ta mahaifa wadda da yawan mata suke fama da wannan lalura. Hajiya Fadila Umar Kaita, za mu jiyo gare ki domin mu ji ita sankaran mahaifa ɗin nan, menene sign ɗinta, alamunta?
To, kamar dai yadda ta yi magana cewa ita wannan sankara ta bakin mahaifa alamominta ba su cika bayyana kansu ba daga farko. Sai da ta yi magana ce in alamominta suka bayyana, to gaskiya ta kai yanayin da ba a so.
Sign and symptoms na sankaran mahaifa.
Ok, to ita sign and symptoms na sankaran bakin mahaifa akwai zub da jini, Zubar jini, akwai kuma painful sexual intercourse, sadda ake saduwa ana jin raɗaɗi. Akwai kuma zubar da jini bayan an sadu da mai gida. Akwai lower abdominal pain wanda ake cewa ciwon mara, akwai ciwon ƙugu, akwai abubuwa da dama wanda suke alamominta.
Tana da Alamomi na ciwace-ciwace na jiki da kuma wasu sassa dai na
Eh, amma kafin a kai wannan, in ka ji an ce wa'annan alamomin sun bayyana, ta kai inda ba a so kenan.
Ta kai Makura kenan.
Ta kai makura kenan. Amma alama da ake gane ta wadda ta fi kowace kuma wadda ake so ita ce shine gwaji. Ta hanyar gwajin nan ne kaɗai za ka iya ganin ƙwayar cutar kafin ta yi illa, saboda ita za ta iya zama, ƙwayar cutar za ta iya zama a jikin ɗan adam na tsawancin shekaru, shekara 10 har zuwa shekara 20 bata bayyana wa'innan alamomin da na zayyana ba.
Masha Allah. To a Mrs. Success, za mu duba al'amarin wannan ciwo. Za mu so mu ji kamar yanzu mata da yawa sukan kamu da irin wannan cuta, ko ƙarancin mata aka samu masu ɗauke da wannan lalura? Suna da yawa matan da ke ɗauke da
If people are aware of the cervical cancer disease and they know that they can come and be screened to avoid issues in the future, it's better. Amma if they are not aware, they will be carrying that disease and it will be advanced, kamar stage 2, stage 3, amma ba su sani akwai ciwo.
Kamar Matakin da take kenan ko stages?
Stages.
Stages,
Stages ne. To amma if they do the screening, inda an yi wannan screening, Cervical cancer screening, za su gani ko akwai irin wannan abun a cikin
Gwaji. Wani jikinsu.
Yeah, a cikin su, su je asibiti su yi magani.
So thank you very much. To masu kallon mu, mun tattauna a cikin wannan shiri mai suna Lafiyar Mu Jarin Mu, wanda kuma maudu'in wannan shiri muna tattauna ne akan wannan ciwon sankara ta lalurar mata da suke fama da ita. Za mu dawo kan Hajiya Aisha Sani Lugga. Hajiya Aisha Sani Lugga, mun ji kin faɗi nau'i na wato irin wannan lalura. Lugga, wadda asibiti ce ƙwararra wadda aka sani a cikin garin Katsina, wadda kuma take ba da gudunmuwarta akan nau'i na wasu lalurai na marasa lafiya. Za mu so mu ji wace gudunmuwa kuka ba da a lafiyance kan taimaka ma al'umma akan wannan al'amari.
Masha Allah. Farko dai, kafin mu shiga cikin tambayan da kai, ita wannan cervical cancer wanda aka fi sani da sankaran bakin mahaifa, abin da yake causing ɗinta, the basic cause shine human papilloma virus, abin da ake kira da HPV. Ƙwayoyin cuta ne, virus ne mai suna human papilloma. Ita take sa wannan cuta. Kashi 95 na wannan cuta wannan virus ke sa ta. Kuma duk mace idan har ta taɓa mu'amala da namiji, to akwai yiwuwar tana ɗauke da wannan cuta. Kuma ita wannan ƙwayan cuta in ta shiga jikin mace, tana ɓoye kanta saboda immune system yana iya riƙe ta, ba za ta gwada kanta ba har sai ta kai wani lokaci ta je ta fara jan matsaloli a jiki.
Ba a iya gane ta akan fatan mutum ko kuma yanayin?
Ana iya gane ta, amma yana ɗauka gwaji, amma ba za ta, in an yi gwaji, amma in tana ji ba za ta gwada maka any sign and symptom ba har sai ta kai wani lokaci, wani Ta kai makura, yawa.
Makura.
To gudunmuwar da muke ba maka baya da al'umma shine sai muna screening na wannan HPV din. Ana da yin abin da ake kira pap smear. Za a ɗauka wani abu ne daga cikin farjin a bakin mahaifa. Eh, sai a auna, sai a gani idan akwai HPV ɗin nan, sai a je a san abin matakin da za a ɗauka na gaba. Wanda kuma aka yi babu, kila an ga kila akwai sauran wasu cututtuka tattare da mace, to sai a yi musu maganin wannan cututtuka. Saboda na ce maka HPV ɗin nan tana jan wannan cuta kashi 95, amma su sauran kashi 5 din akwai abin da ake kira risk factors. Akwai risk factors to cervical cancer. Kila mace tana shan taba ne, ko kuma tana Tana mu'amala da maza, namiji ya wuce ɗaya misali, shi ma is a risk factor, shi ma yana iya kawowa.
Shi ma yana iya
Wasu sun ce akwai amfani da wannan kayan tsari na iyali.
Tsari na iyali.
Yawwa, wasu
Na Hausa, na gargajiya ko na Turawa?
Na Turawa. Contraceptive pills. Sai kuma akwai STIs, in akwai cututtukan sanyi da ake kira a Hausance, shi ma aka bar shi ba a magani, ba a treatment, shi ma zai iya causing wannan cuta ta cervical cancer. To gudunmuwar da muka bada shine muke cervical cancer screening, inda muka ɗauka mace 100 muka yi mata wannan abu kyauta. Kuma wannan abu collaborative effort ne da mu da Blooms Initiative, ƙungiya ta lafiya, Muka yi, yawa, saboda a magance wannan cuta insha Allah.
Ta lafiya. To mun gode ƙwarai da gaske, Dr. Aisha Sani Lugga, da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na Lafiyar Mu Jarinmu. A Hajiya Aisha, kin magana cewa za a iya kamawa da ita ta saduwa da namiji da mace. Za mu iya bincike mu ji namiji yakan iya sada cutar a mace ko mace za ta iya sada ta kan wasu lalurai ne?
To, salamu alaikum wa rahmatullah. To, kamar yadda Hajiya Aisha ta yi bayanin cewa ita wannan cuta ana iya ɗaukar ta ta hanyar saduwa. So shi namiji shi ke ɗauko cutar, sai ya zo sai ya sa ma mace.
Ikon
So kuma in wani namijin ya zo wanda shi bai da cutai, ya sadu kuma da waccan macen mai cutar, kaga zai iya ɗauka. Shi dai shi ne mai zuwa ya rarraba ta. Shi baya shi bai yin
Wato, abin yakan liƙe ga jikin namijin ma da ya sadu da wata mace.
Eh, ita ƙwayar cutar virus ɗin ba ta ita human papilloma virus ɗin. Sai ya je in ya kai ga wannan macen kuma ya ɗauka ya kai ga wata macen, shi ba da za a iya samu da cutar, saboda an ce dama cuta ce ta mata, Tunda su namiji bai da mahaifa, amma ita mace tana da mahaifa.
Mata. Ikon Allah.
Shi yasa a cikin hanyoyin da ake kariyar samuwa da cutar akwai kaciya ta maza.
Ta maza, na'am.
Kaga tunda shi ne mai ɗauke da cutar, to hanyar da zai rage yaɗa wannan cutar ko kuma hanyar da zai kare kan shi daga ɗaukar shi ta hanyar yin wannan circumcision.
Na'am. To a baya ga ita wannan wato circumcision, wato ita kaciya da kuka yi magana, akwai wani nau'i na al'adance wanda yake iya kawo wannan cuta koko wasu abubuwa ne suka zo na zamani?
Eh, akwai nau'i na al'ada, na al'adance da mata za su iya samuwa da wannan cuta. Kaga akwai mata da ke amfani da kayan da'a misali, wasu za a ɗauka abu ba a san me ba, za a sa a farji. Wannan zai iya sa mace ta samu yaduwar wannan cuta. Saboda ita wannan cuta ta cervical cancer, cell ne yana zaman shi, sai ya fara girma, ya fara girma har ya kai munzalin yadda ba a so, sai ya fara bayyana abubuwan Yawa, abubuwan da ba shi ba.
Bayyana. A nau'in gwadawa na ganin cewa sun samu da ita ba su san suna da ita ba?
Eh, daga dai sanda muka fara gwaji zuwa yau, ina ga kwana 10 kenan. Allah ya sa mun samu mace har 74 kuma mun mata gwaji. Kuma cikin ikon Allah duka matan nan 74 da muka samu, ba mu samu kowace da ɗauke da wannan cuta ba, sai mace guda ɗaya.
Ikon Allah. To akwai wasu ƙungiyoyi da kuke tare da su, Hajiya Fadila, waɗanda ke ba ku taimako baya ga wasu ƙungiyoyi waɗanda ke waje ko na cikin gida ko kuma wata gwamnati da ta shigo a cikin wannan hudai?
Eh to, alhamdulillah za mu ce. Amma badda wannan dai a dai nan Lugga Clinic, badda wannan Bloom Health Initiative da suka zo, gaskiya so far dai ba mu samu wata ƙungiya da ta abin nan ba. Sai dai kwanakin baya can an yi a nan asibitin Turai, inda mai girma matar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Umar Radda, ta ɗauki nauyin a ma mata 1000 awo ko akan abin nan. Sai kuma a nan ɗin ma cikin mata 74 nan akwai waɗanda da suka zo ba mu musu ba ma. Saboda shi awon akwai matakin da ake yin awo, akwai matakin da in aka ga aka haska bakin mahaifa, aka ga yanayin bakin mahaifar, to ba ma za a ibi wannan pap smear ɗin ba a yi gwajin, sai dai a yi a tura asibiti a yi wani further investigation. Because shi wannan ana yin shi ne in an ga bakin mahaifar Lafiya lau. Tunda an kamar yadda muka ce ba a gane abu. So da kaga suspected cervix, alamar bakin mahaifan da yake da alamomi na ko gurjewa ko yayi ja ko yayi wani launi dai wanda ke nuna cewa ba daidai, Akwai matsala.
Akwai wani alamu.
To za ka tura su asibiti wajen ƙwararrun likitoci domin su iba naman wajen ko kuma a yi wasu dai awo wanda ba pap smear ɗin ba don a tabbatar da menene, wanda mun samu wa'innan masu waɗannan. Akwai wadda take zubar da jini in tana saduwa, yayin saduwa da mai gidanta, ita ma mun gaya mata cewa ta je a yi. Akwai kuma wadda ita ma bakin mahaifar nata da muka gani bai nuna cewa bakin mahaifa bane ba mai kyau, ya nuna alamar cewa akwai matsala. Ita ma mun tura ta babban asibiti domin ta je a gwada a tabbatar da ingancin lafiyar mahaifar ta.
Na'am. To mun gode, Hajiya Fadila Umar Kaita, da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, za mu juya akalar shirin nan a wurin Hajiya Aisha Sani Lugga domin jin irin dalilan da ya sa wannan ƙungiya da kuma wannan unit nasu na Dr. Sani Lugga a Clinic Hospital da ke nan birnin Katsinan Dikko suka ba da gudunmuwa na ganin cewa sun tantance mata waɗanda ke kamuwa da wannan lalura ta wato sankaran mahaifa ta mata. To Hajiya Aisha, za mu so mu ji menene ya sa kuka fuskanto wannan al'amarin kuma kuke ba da gudunmuwa a kan shi.
Masha Allah. Dalilin da ya sa muka ce mu bari mu ba da gudunmuwanmu, ƙungiyar lafiya ta duniya, saboda yawan yaɗuwar wannan cuta da aka samu a duniya gaba ɗaya da Nigeria, kuma mun san Nigeria is part of low income countries, da kuma nan yankin mu ta arewa, Northwest Nigeria, akwai high prevalence na wannan cuta. To sai World Health Organization ta yi making wani strategy ko response. To yanzu ya za a magance wannan cuta, ya za a rage yaduwar wannan cuta a tsakanin mata? Sai aka ce to za a fara vaccine ko HPV vaccine.
Wato rigakafi.
Rigakafi, yawa, na wannan virus da muka ce yana iya sa wannan cuta. Sai kuma aka ce to kuma me na biyu? Sai aka ce za a mata masu STIs, shine masu cutar sanyi, shi ma a taimaka a yi musu magani, saboda cutar sanyi za ta iya zama ta koma cervical, ta causing cervical cancer is a risk factor. Sai kuma aka ce akwai screening da ake na pap smear, idan aka ɗiba sai a ga wannan cuta, akwai wannan ƙwayan cuta ta HPV virus ko babu. To sai muka ce to me za mu ɗauka a ciki? Sai muka yi collaborating da Miss Success wanda take da wannan Bloom Health Initiative ɗin, sai muka yi haɗin gwiwa domin ba da gudunmuwanmu.
domin ba da
Sai muka ce to wace gudunmuwa za mu bada? Sai muka ce to bari mu taimaka ma mata mu ma wajen screening, a ɗauka a pap smear a gani masu HPV virus, in an ga wannan cuta, in an ga wannan ƙwayan cuta mace na da shi, sai kuma a san matakin da za a ɗauka. To kuma alhamdulillahi, a wasu matan da muka ɗauka abin su mun ga suna da akwai signs and symptoms na ita STI ɗin, kuma duk wanda muka gani da shi muna treating insha Allah.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Aisha Sani Lugga, da wannan gudunmuwa. To Hajiya Fadila Umar Kaita, za mu so mu ji irin gudunmuwar da kuka bada ta mata domin kare su daga kamuwa da wannan rashin lafiya. Za mu so mu ji a iya duba da kuka yi ko kuma gwaje-gwajen da kuka yi, akwai wani sakamako da kuka samu wanda ya ba ku dama na gane cewa an samu cutar, kuma yaya za a yi maganinta?
Kamar dai yadda Hajiya Aisha ta yi bayani cewa akwai waɗanda muka samu da yawa da ciwon STI, wato ciwon sanyi, sexually transmitted infections, da muka samu da su a yayin matakin shi sample ɗin na pap smear, wanda a nan take muka ba su treatment, aka rubuta musu magunguna da ya kamata su sha wanda zai kare su daga wannan cutar. Kamar yadda ta yi magana, World Health Organization, wato ƙungiyar lafiya ta duniya, WHO, in response suna an cewa by the year 2030, insha Allahu, a cikin mace guda 100,000, suna sa ran a ce bai fi a ce mutum huɗu ko ƙasa da haka ke da ɗauke da cutar cervical cancer ɗin nan ba.
WHO.
Wanda a cikin matakan da za a ɗauka shine ta ce da akwai screening, wanda akalla a ce mata kashi 90.
Wato gwaji kenan.
Eh, mata kashi 90 An masu wannan awo na cervical cancer screening ɗin. While kuma mata kashi 70 masu ɗauke da ƙwayoyin cutar ta ciwon sanyin nan an yi treating ɗinsu ko sun undergoing treatment su ma. So in aka samu wa'innan abubuwan cikin wa'inda abu matakan da suka faɗi aka ɗauka, shine suke cima burin cewa in Allah ya yarda zuwa shekara ta 2030 za a samu wannan cewa mata huɗu ko ƙasa da mata huɗu a cikin mata 100,000 za a samu ɗauke da wannan ƙwayar cutar. So ina kira ga mata 'yan uwa da Allah su zo wannan screening ɗin. An san eh yana da kuɗi, amma ga dama ta samu inda aka ce a zo a yi wannan gwaji kyauta ba tare da kuɗinka ba. So kuma wannan gwajin baya da illa, yana da matuƙar mahimmanci.
To za mu dawo wajen Hajiya Aisha mu ji, Dr. Aisha, za mu so mu ji wannan gwaji a ina ne ake yin shi, sannan kuma yaya za ku iya samun, mata za su iya samun wayar da kai kan mahimmancin abin da kuma illolin wannan ciwo. A ina ne za a iya samun mutum ya zo a yi gwaji?
Okay. Wannan gwaji da muke yi kyauta a nan Lugga Clinics ake yi.
A ina?
A nan Lugga Clinic, Ƙofar Marusa Locust, Katsina. A nan muke wannan ma mata wannan gwaji kyauta. Kuma mun ɗauka alwashin cewa za mu gwada mata 100 kyauta ba tare da sun biya ko kwabo ba. Kawai dai su mu abin da muke so su kawo kansu. To kuma mun yi amfani da kafafen sadarwa na zamani mun yaɗa sanarwar cewa muna wannan gwaji kyauta, kuma alhamdulillahi mata sun kawo kansu. Tunda har a yau ina ga kwana 10 da muka fara wannan gwaji mun samu mata 74 da muka yi ma wannan gwaji.
Ikon Allah. To mun gode ƙwarai da gaske Dr. Aisha Sani Lugga da wannan gudunmuwa da kuka bullo ta hanyoyin wato samar da lafiya akan al'ummomi, musamman mata da ke fama da lalura ta wannan cutar sankara ta mahaifa da suke fama da shi. Hajiya Fadila, ita sankaran mahaifa a wane lokaci ne aka samu gane lalurar ciwonta?
To, ita sankarar bakin mahaifa, kamar yadda aka ce, za ta iya zama a jikin mace ta yi shekara har sama da 10 har zuwa shekara 20 ba tare da ta bayyanar da kanta ba. Amma ta hanyar yin wannan gwaji shine mafi kyau, mafi kyautatuwa ko kuma is the best a wajen gano ta, inda za a ɗan iba ɗan majinar da ke a bakin mahaifa, da ita za a yi awo, inda za a ga shi cells ɗin da ke jikin ƙwayar halitta da ke bakin mahaifa. Za a gwada ta, in an ga ta canza yanayi, ta canza launi daga launin da take, to shine alama wadda take nuna cewa ta yiwu ƙwayar cutar kansa ce, saboda ƙwayar cutar kansa tana farawa ne daga haka, daga samun canjin launi na ƙwayar halitta ta bakin mahaifa zuwa ita mai illa, zuwa daga precancer cell har ta zo ta zama kansa ɗin. So in aka yi wannan, ita ce hanya mataki na farko wanda za a iya gane ta kafin ta yi illa. Saboda in aka gane, maybe kawai za a ɗan reɗe bakin mahaifan ne, ko a ɗan kankare inda aka ga wajen, ko a ɗan yanke daidai bakin wajen. Abinda dai za a yi a lokacin ba wani abu ne ba mai girma, saboda bata kai ga zama kansa ba, amma akwai alamomi na tana so ta bayyana ta zama kansa. So in dai har muddin ta riga ta bayyana kanta, to gaskiya sai du'a'i. Abu ne wanda ba ya kyau, wanda ba ma a so ta kai wannan matakin, domin ta wuce matakin farko kenan.
Mun gode ƙwarai da gaske Hajiya Fadila Umar Kaita. Hajiya Aisha Sani, za mu so mu ji ya kika ji a ranki da aka samo hanyoyi na magance wannan matsaloli na wato wannan cuta.
To alhamdulillahi, a matsayina na mace na ji daɗi matuƙa, saboda wannan ciwo na mata ne. Kuma ita wannan matsalar sankarar bakin mahaifa, duk wata ɗiya mace in dai sunanta mace, to akwai yiwuwar ta samu wannan, ta ɗauka wannan ƙwayar cuta ta HPV. So a matsayina na mace na ji daɗi saboda at least Za a taimaka ma mata, saboda akwai mace-macen mata da yawa suna rasa rayukansu a sanadiyan wannan cuta. Kuma da yawa suna haɗuwa da matsaloli a rayuwa. Ƙila they will fall sick. Kuma yanzu wannan yanayi da ake, shi maganin kansa tsada gare shi, tunda ƙila wasu sai an ƙona, in ta kai wani mataki sai an ƙona ta. Kuma ina ga duk round ɗaya kamar 100,000 ne ko da wani abu, wasu magani ake sa musu. To cutar kansa aka ce kana da ita, aƙalla ba a kasara ba, mai magana miliyoyi ake na kashe na magani, ba wai ƙananan kuɗi ba ne. To alhamdulillah, na ji daɗi a matsayina na mace da aka samu wannan cuta, kuma ina fatan mata na gari duk za su zo a yi musu wannan awo. A ganin akwai wannan HPV ɗin, sai a san kuma mataki na gaba da za a ɗauka, insha Allah.
Na'am. To a Hajiya Aisha, wannan gidan TV za a iya ganin shi a ƙasashe 54 da ma maƙwabtan ƙasashen Afirka irin su America, Saudi Arabia. A menene tsarabarki ko goronki ko kuma jan hankalinki ga mata a ko'ina suke a faɗin duniya?
Yawwa. Jan hankalin da zan yi ma mata a wannan shine, mun dai ji abubuwan da suke iya sa wannan cuta. To amma idan kai preventing abubuwan nan da suke iya jawo wannan cuta shine, in kina shan taba ki bari. Idan kina mu'amala da maza da suka fi ɗaya, shi ma ki daina. Idan kina amfani da wasu abubuwa kamar irin maganin mata da ake amfani da shi wanda mata suke sa ma jikinsu, shi ma ina jan hankali ga mata, mata su bari. Sai kuma ina shawartar mata da su rinƙa zuwa akai-akai ana musu wannan gwaji. Ko da yanzu an yi gwajin nan an ga cewa babu wannan ƙwayan cuta, to ana so bayan shekara uku uku mace ta rinƙa gwaji akai-akai saboda a san mai ɗauke ko ta samu cutan.
Na'am. To gwajin zai ƙunshi shekara 3 kamar yadda kika faɗa.
Eh.
Ya za a yi mace, za a iya samun shi a mata waɗanda ba su da aure?
Ya danganta, in dai mace ta taɓa mu'amala to akwai yiwuwar za a iya samu. Shi yasa kamar da aka kawo rigakafin sai aka ce za a yi ma yara da ba su taɓa, ake sa ran ba su taɓa mu'amala da maza ba, shekara 7 zuwa shekara 14.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Dr. Aisha Sani Lugga da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri na Lafiyar Mu Jarin Mu. To masu kallon mu, duk da ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, za mu waiwaya wajen Hajiya Fadila Kaita domin mu ji menene goronta musamman ga mata.
To alhamdulillahi, kamar yadda bayani ya gabata cewa yana da kyau mata su san status ɗinsu, wato su ɗauki wannan screening ɗin da muhimmanci, saboda abin yana da takaici, yana da zafi, yana da raɗaɗi ka ga mace ta mutu of cervical cancer wanda is preventable.
Ana maganin shi.
Ana maganinta in an tare ta da wuri. Ita tana da sauƙi, ba kamar sauran kansa ba ne ba wanda da sun bayyana da sun yaɗu. Ita tana ba da lokaci, tana ba da tazara. Saboda haka da Allah mu taimaka, mu taimaki kanmu, mu dinga gwaji. In ka yi aka ce lafiya lau, sai ka ba da tazara ta shekara 3, ka ƙara yin 3 zuwa 5, ka ƙara yin screening ɗin nan da sauransu. Kana kuma su ma maza, duk da ba su ɗaukar cutar nan su, amma su suna ɗauke da cutai, ɗauke da yaɗa cutai. Saboda haka su ma da Allah su zama faithful, su zama masu amana, su tsaya ga matayensu, kuma su tsaya ma matayensu a koda yaushe.
To Hajiya Fadila, akwai alamu wanda namiji zai gane cewa yana ɗauke da wannan ciwon kada ya yaɗa ma wani? Kuma idan ya kamu da irin wannan ciwon, gudun kada ya yaɗa su, akwai wani magani da kuka samu wanda namiji zai iya amfani da shi?
Shi ba kamuwa yake yi da cutar ba, amma yana ɗauke da ƙwayar cutar.
Zai iya ɗaukar ta. Na'am.
So in most cases Ana, akwai magani.
maganin ta a kan
In aka yi STS, suna ake ce ma sexual transmitted infection diseases. So kamar aka gwada mace a asibiti, in aka yi gwajin mace aka ga tana ɗauke da wannan cutar, ko kuma sometimes ma ba lalle HPV ba, in tana ɗauke da cututtukan sanyi, za ka ga in za a yi treating ɗinta sai an gayyaci mai gidanta, an gayyaci kishiyoyinta da ita kanta, domin aka yi mata magani ita kaɗai ba a bi komai ba.
Ikon Allah. Sai an haɗa duka.
Sai an haɗa duka. So kaga misali a ce yana da mata biyu kuma yana da wasu biyu can waje. To kaga an magance ta cikin gida, An mashi magani. Su biyun wanda ke waje su ma gaskiya ya magance masu, in ba haka ba za a ƙara ɗaukowa ba dai a rabu da abun ba.
Kuma a dawo da shi.
Yawwa, to shi yasa in aka sami wannan cutai, ƙwayar cuta a tare da jikin namiji, ko ga ba ta HPV ba, ta dai any of the sexual transmitted abubuwa, su gonorrhea da sauransu haka, su candida haka da sauransu duka, in an samu ana ma gida baki ɗaya ake treating, ake ba su magani su sha, domin an ba wannan ɓangare ba a ba wannan ɓangare ba, gaskiya ba a yi komai ba.
To mun gode, Hajiya Fadila Umar Kaita. Za mu dawo kan wato Mrs. Success domin mu ji daga bakinta. Menene awareness da za ki ba mata?
Abin zan ce duk mata inda kina da ko a shekara 25 zuwa 65, ki zo wannan asibiti ko a kyauta ko ki zo ki yi wannan awo.
To Hajiya Aisha, wace gudunmawa kuke buƙata a gwamnatance ko a hukumomi waɗanda suke na gudunmawa kan harkokin lafiya a faɗin duniya?
Masha Allah. Kamar dai yadda muka sani, gwamnati aiki ya mata yawa, babu yadda za a ce komi mun bama gwamnati ita za ta yi. So muna kira da ita gwamnatin kanta ta ɗan tallafa mana, duk da dai mun san tana ƙoƙarinta akan kiwon lafiya. Kuma muna kira ga wasu hukumomi masu zaman kansu da ke aikin kiwon lafiya su shigo, yadda wannan ƙungiya ta Blooms Health Initiative ta shigo ta tallafa, su ma muna kira da wasu ƙungiyoyin, akwai su da yawa, su zo su tallafa saboda a taimaka ma mata. Kamar wannan WHO response ɗin na ce maka akwai HPV vaccine da ake yi, kamar yanzu ana ta yin shi, akwai kuma wannan screening da ake yi, sai kuma akwai treatment na STIs. To ko da magungunan STIs ɗin ne, muna kira ga gwamnati da sauran ƙungiyoyi su taimaka da su a ba mata kyauta. Screening ɗin ma a haɓaka, yanzu mun ma 100, wannan sun shigo sun ma 100, sai a ce kuma ƙila nan gaba za mu samu wata ƙungiya da ƙila za ta taimaka a ƙila mace 500, kaga ya an taimaka.
Ƙungiya.
Insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yayi halinsa, ga kuma mun ɗauko maudu'i na wayar da kan al'umma musamman kan sankaran mahaifa da mata ke fama da lalura a cikin wannan shiri na Lafiyar Mu Jarinmu. To mun gode, kamar yadda kuka ji daga bakinmu Hajiya Aisha Sani Luga da kuma Hajiya Fadila Umar Kaita da Mrs. Success da muka ji ta ba mu bayani akan wannan shiri da suke ba da gudunmuwa akan shi. Ni Musbawa Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin ƙasashe 54 na Afirka da ma faɗin duniya baki ɗaya, da kuma dukkan wanda ya taimaka irin Sani Muhammad Kaita, da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin na ya zo gare ku irin Sani Muhammad Kaita da ya ba da gudunmuwa a ɗaukar hoto da kuma haɗa shi, ne Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar da ke cewa wassalamu alaikum.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar